الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar 6, ina tsammani ga watan, la, muna 7 ga watan Sha'aban kenan, Ramadan saura kwana 23 kenan ko 22 in Allah ta'ala ya so, shekara 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, kuma cikin baka 10 daidai ga watan 3 2022. Majalisi na nawa kenan? Za mu tashi hadisi mai lamba 166 ko da bakwai ko? To kafin nan, mutane suna ta tambaya wanda na ɗan taɓo kaɗan daga cikin wannan mas'alar jiya gun karatun sira. Malam, menene hukuncin wannan rigimar da ke faruwa tsakanin Rasha da Ukraine? Musulmi zai nuna jin daɗi wani ɓangare in ya samu galaba sama da wani ɓangare? Da shi musulmi kuma ya dame shi da wannan abu ɗin. To amma inda damuwar ta zo, akwai 'yan uwan shi musulmi masu faɗin la ilaha illallah a kowane ɓangaren biyu. Amma ba haka ba, shi musulmi kullum ai mai ƙoƙarin kawo islahi da gyara ne, ai haqqanud dima, jini a kare jini ga barin tsiyaya, ga barin zuba ko zubewa. Da kuma abin da ke faruwa kenan yanzu. To amma mu muna hangon abin ne, muna hangen shi daga mahanga ta musulunci ne. Allah ya faɗa a cikin Suratul Ma'ida, aya mai lamba 14. Allah yake cewa: wa minal ladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukkiru bi fa aghrayna bainahum al'adawata wal baghdha ila yawm al-qiyamah wa sawfa yunabbi'uhum Allah bima kanu yasna'un. Al-Ma'ida kenan, aya ta 14. In ka kalli a dunkule tafsirin malamai kan wannan aya, Allah ta'ala yana cewa daga cikin waɗanda suka ce mu kiristoci ne, to sai muka kama musu dokoki, sai suka yi biris da rabon da aka wasu na bin dokokin Ubangiji, sai Allah ya wurgo gaba tsakaninsu da fishi sosai. To wannan shine abin da ke tsakanin Rasha da Ukraine, da kuma su waɗanda ke tare da ita ƙasar Ukraine ɗin, da kuma ita Rasha da waɗanda ke tare da ita. To wannan yana buƙatar lokaci ƙwarai mai ɗan tsayi, amma a dunkule, a cure, sai Allah ta'ala ce ya jefa musu gaba har tashin kiyama, in ƙarisa fassaran, kuma zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa. A gurguje, ita Rasha dai ƙasa ce wadda duk duniya ba ƙasa da take da girmanta. Ne kana maganan faɗin ƙasa ne, babu a duniya yau, babu. Domin ana jin in an kasa wato faɗin duniya gida takwas, ta ɗauki kaɗai cikin takwas. Haka suna kiranta mafi faɗin ƙasa a duniya, domin faɗin ƙasar ya kai murabba'in kilomita miliyan 17,126,191 square mile. Kamar kai ne ka ce misali ka ga Nijar, ai tafi Najeriya faɗin ƙasa. Saka idan kana magana wato yalwan ƙasa ne, to ba na son tafi cikin zurfi. Ita kanta kalmar Rasha daga yana ka ɗauko wannan da alaika haza misali, wanda ya daidai da wato ainihin murabba'in mil miliyan 6 kenan, wancan kilomita ne, mil miliyan 6 da dubu ɗari da ainihin da ɗari shida kai da goma sha biyu da kuma ainihin 73 murabba'in mil. An gane ko? Kuma ita ce kaɗai take da boda-boda da ƙasashe har 16. Wace ƙasa ke da wannan? Ka ɗauki misali Nigeria, bodojinta nawa ne? Ka ce Niger, ka ce ainihin Benin Republic, Ka ce Cameroon a wani ɓangaren, sai kuma Chad. Na faɗi Nijar. Ita ko ƙasashe ɗaiɗai har 16 ne, kuma duk ƙasashe da suke da cin gashin kansu misali, don ka san girmanta kenan. Wajen yawan mutane ita ce na tara a duniya. Ikon Allah, faɗin ƙasa babu ita, amma yau kuma an fita, don kuma mun fita Najeriya, tunda duka-duka mutanen Rasha miliyan 145 ne da kuma ɗigo 5. Mun fita Najeriya fa. Shi yasa Najeriya take ƙasa ta wajen shida ko ta bakwai wajen yawa, ita kuwa ta tara ce. An gane ko? Babban birnin ta Moscow, a duk Turai ba birni mai faɗinsa mai girman shi. Wai don ka san daga cikin abin da yasa take ganin ita ma karanta ta kai bara ta fa isa fa. Yanzu China ba tana takama da yawa ba? Da mutanen China suna ganin wasu sun ce inda za su riƙe hannun juna za su kewaye duniya. Kasan lokaci akwai ɗan shafa labari shuni-shuni kaɗan aiko cikin labar, amma kuma ai to wai kasu yawa duniya. To wannan kenan. Rasha ƙasa ce da akwai addinai da yawa, amma addinin Kiristanci kusan shine mafi yawa wajen kashi 45 cikin 100. Akwai kuma kashi 13 cikin 100 da suka ce Allah ma babu shi kawai, ana kiransu atheist, suna inkarin samar Allah a Rasha. Akwai kashi 25 cikin 100 waɗanda su da sun yi imani da akwai Allah, amma ba su bauta ma kowa. Kuma musulmi na da ainihin kashi 6 cikin 5 ne. Ba ana magana tarayyar Soviet ba, ka lura. Soviet ne kake da musulmi a jamhuri, domin da suka yi juyin juya hali da ake kira Bolshevik 1917, sai suka tattaro ƙasashe ɗaiɗaiɗai guda 15 suka shigo cikin haɗaka gamayyar da ake kira USSR, gamayyar tarayyar Soviet kenan. To wannan ai daula ce da ta faru tun 1922 suka fara. Allah ya tankwafar da ita a 1999, no, a 1991 kai, shekara 69. To a wannan lokacin ne suka samar da abin da ake kira ainihin tarayyar Soviet ko kuma al-Ittihad Sovieti. Shugaba na ƙarshe wanda daga shi sai wanda tarayyar ta wargaje shine ainihin wani shugaba da ake cewa Leonid Brezhnev. Brezhnev tun 1964 ya hau, wanda gaba ɗaya jumhuriyar ta wargaje, ta lalace, ta ɓalɓalce, ta tambaɗe gaba ɗaya shine an Mikhail Gorbachev a hannun shi tun daga 1989 har zuwa lokacin da tarayyar Soviet ta wargaje a 1991. An gane ko? Shugaban da daga shi ya ba wannan na yanzu shine Boris Yeltsin, ya ba shi ainihin Putin, wanda shi Putin ɗan KGB ne dama, ɗan leƙen asiri ne, hatsabibi ne tuntun tuntun. To amma a lokacin da suke kan gane su, sun kashe musulmi da yawa. Sau biyu suke kai hari Chechnya, 1997 da 1999. Chechnya ita musulunci, birnin Grozny sai da zama kamar ƙasa. Kuma zamanin Putin aka yi, kuma kafin shi Yeltsin ma ya haka. Kuma sun faɗa ma Afghanistan, wanda ya haifar da jihadin da Rasha ta kwashi kashinta a hannu. To me kawo rigimar su da ita wannan ƙasar a taƙaice, don ba zan zurfa a tarihi in ba ka akwai da yawa da zan gaya muku. Ita wadda take makwabciyarta da ake kira Ukraine, ita ma ƙasa ce ta Turai, amma a gabashin Turai. Dukkanin suna gabashin Turai ne. Rasha gabashin Turai take, haka ita ma Ukraine gabashin Turai.
Sai dai ita Rasha tana gabashin Turai, amma kuma arewacin Asiya. Lokacin da take tarayyar Soviet, to ƙasashe na musulmi da yawa ta haɗe su, irin su Uzbekistan, garin Imam Bukhari. Daga ba kuma ta mamaye Crimea 2014, wato al-Qirm kenan, haka suke kira da Larabci al-Qirm, Crimea. To abin da ya haifar da rigima tsakaninta da makwabciyarta, kun san yaƙin duniya na biyu da aka yi daga shekara ta 1939 zuwa shekara ta 1945, yaƙin duniya na biyu tsakanin ƙasashe gida biyu. Kashi na farko ana kiransu ƙasashen ƙawaye, da Amerika da Rashan ciki da Faransa, na'am, da Ingila. Wannan ana kiransu wato Allied Forces, wato ƙawaye. Suka haɗu akan ainihin Hitler, 'yan Nazi kenan, Germany da Italy ƙarƙashin Mussolini, da kuma ainihin ita Japan. Waɗannan ana kiransu Axis power. To na aka kafsa wannan yaƙi inda ya laƙo mutane ana ganin miliyan 40. Sun kana neman 'yan ta'adda, ashe su ne. Babu wani yaƙi na musulunci da ya ci mutum 100,000, babu shi. Masu sun yaƙi na shekara 100 tsakanin Faransa da ainihin Ingila, shekara 100, karanta tarihin. To da aka kafsa wannan yaƙi, sai zamanto ita Rasha ta yi bajinta ba na wasa ba wajen danƙofar da kan Hitler a ƙar da gamawa da shi. Yaƙin nan ya ƙare kamar da na gaya muku 1940 da nawa biyar. Da aka ƙare yaƙin, to sai suka ga Rasha to ta zama wani irin zakaran gwajin dafi, kuma dama tana ƙoƙari ita ma ta mamaye ƙasashe. Ƙasashen da ke cikin tarayyar Soviet guda takwas ne. Akwai Albania, garin Shekul Albani, Allah ji malam, tunda ai Turai ta gabas ce, an gane ko? Sannan kuma akwai wasu ƙasashen, akwai su Hungary, akwai irin Czechoslovakia, su ne takwas ne. To da aka kammala wannan yaƙi, sai ya zamanto su ƙasashen yammacin duniya wanda suke yammacin Turai suka fara tsoron Rashi, suka ce to wannan ƙasar fa yanda tema Germany kaca-kaca ka, kuma gata da ƙarfin tsiya, gata da faɗin ƙasa, gata da ƙawaye, akwai yiwuwar ta mamaye mu. Ɗaya kenan. Sannan kuma manufarta manufa ce ta gurguzu, ba jari hujja ba. Babban kuma abokin gaban da ke tsakanin su kenan. Sai Amerika da ƙawayenta suka yi maza suka kafa abin da ake kira wato ƙungiyar tsaro ta NATO bayan ƙare yaƙin duniya na biyu da shekara 4, 1949 suka kafa ta, Hilfu NATO, da ƙasashe 'yan kaɗan, yanzu kuma sun kai wajen 30. To gana haka sai ita ma Rasha sai ta samar da ita ma nata ƙungiyar, ta sami suna mai Warsaw Pact. Warsaw Pact a 1950 ta samu ƙasashe. Kuma abinda zai baka mamaki, a ƙasar Poland aka je aka kafa ta, tunda Warsaw a capital ɗin Poland ne ai, Warsaw Pact. To haka abin sai ci gaba da tafiya. To sai aka yarjejena Germany, tunda ita ce ta zamanto shi'uma, sai aka kasa ta gida huɗu. Aka ɗauki ainihin gabashin ina tare da kwaminisanci, su Rasha kenan, yammacin kuma na tare da ainihin gabashi, yammacin duniya. Amma Amma sai aka yarjejeniya to shikenan, ke America da ƙawayenki, kar ku shigo sansanin Rasha. Ukraine tana cikin ƙasashen da suka balle lokacin da Tarayyar Soviet ta wargaje a 1991. Duk ƙasashen nan guda 15 kowa ta kama 'yancin kanta, irin su Georgia, irin su Belarus, irin su Crimea, irin su ita Ukraine ne. Ukraine kuma ita ce ta biyu a duk Turai wajen girma bayan Rasha. To sai zamanto su ƙasashen yammacin duniya ba su soke wancan alkawarin ba, shi su ringa turo da makamansu kusa da Rasha. Rasha ta ga to wannan fa barazana ce, da wanne zan ci? Tare da Soviet ta wargaje, haka ƙasashen gaba duk suka fita. Poland ta janye, Hungary duk suka fita daga tare, ya zama Rasha ita kaɗai ta rage. To tunda ita ce kanwa uwar gami, sai zamanto miyagun makaman da suka kware duk yana hannunta. To zuwan shi wannan Putin sai zamanto zama irin zakakuri, ya yi abin da shugabannin baya ba su yi ba, ƙoƙarin dawo ma Rasha da mutuncinta. Mutuncinta wani mutunci ga kafiri da azzalumai ne. To amma dai a sikeli irin na duniya yi musu abin da ya zama wato jarumi. To ke Ukraine sai kika je kika ke ta ƙoƙarin gayyato wato ƙasashen yammacin duniya ku zo kusa da ni, wanda wannan kuma haɗari ne. Yoshkonev, wanda shine shugaba kafin shi wannan na yanzu, kusan ɗan aikin Rasha ne. To sai talakawa suka yi juyin mulki, suka ce sun fi son ita Ukraine da karkata zuwa ga yammacin. Shi yasa hata Turanci suka ba shi muhimmanci a Ukraine yanzu na misali, tare da ba shi ba ne yaren ƙasan. Kuma ga makarantu nan cikakku da yawa, yaran mu sun je karatu a wannan ƙasar misali. To babban rigimar kenan, Amerika da ƙawayenta na NATO su suka karya wancan alkawari, suka fara taho da makamai suna jibgewa a kusa da yankinta. To ko kai ne idan kana da ainihin maki yana shirin maka kwab ɗaya, ko makwabcinka a gida ya bashi masauki, ba san da ƙarfin ka ƙare ba. To wannan ne ya haukata Putin, ya ce a to ba fa zai yiwu ba. Kuma shi Zelensky, shi shugaban na Ukraine, kusan bai Yahude ne uwa da uba. Zaka sai suka haɗa kai da America, suka ga to sun gargaɗe su su ƙiji. Wasu yanki na ainihin Ukraine suka ɓulle, irin su ainihin Donbass, wanda yammacin ƙasar ne misali, da ita Belarus suna kiranta a Russia Baiza. A taƙaice dai wannan shine kanwa uwar game na to ba zai yiwu ba ku zo kusa da makwabtana ku ci min nan gaba zai za a wargaza mu kenan. Saboda haka kamar da kuka saran 24 ga watan Fabrairu sai tura sojojinsa. Har yanzu halin da ake ciki kenan, kun sani za ka dinga jin labarai iri-iri, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Daga cikin abin da su Rasha ke cewa, suka ce to ayin akwai mugaye, ai babu irin ku ya ke Amerika da ƙawayenki. Suka ce da su lokacin da aka yi aka zauna aka kacaccala Afirka a Germany ƙarƙashin Otto Bismarck a 1886, kun sani ko taron Berlin, Berlin Conference, suka ce mu mun je ne? Ba mu je ba. Ku ka zauna ku kacaccala abu, kuka sace musu dukiyarsu, ai ba ma wurin. Suka kuma nuna wato ta'addanci da yawa ma mai ƙasashe da yawa. Amerika ta faɗa ma Cuba a 60s. Ga rigima tsakanin ainihin Ingila da Argentina akan Falkland 1982, ko suka dinga fito da mathalib 82 na ƙasashen yammacin na 82, wanda in baka manta ba a lokacin ai an gama da ita Argentina ba ta samu galaba ba. Suka ba da misali, suka ce to waye kashe Gaddafi, waye ka, kuma gaskiya ne, ƙasashen na yammacin duniya hannunsu caɓe-caɓe yake da jini. To ita ma Rashan fa nawa ta kashe a Halab? Kuma lokacin da suka je Grozny suka kashe musulmi a Chechnya, me yasa ba ƙaƙaba ma Putin takunkumi a lokacin? Su ma 'yan Chechenian suna da ainihin blue eye, ai suna da idanu wato shuɗi ko?
Dalili wanda aka kashe ai musulmi ne, shine ba ka bai turawa ne. Duk wannan haukar ta rigima ai saboda dan ba musulmi aka taba ba. In fatali da kudirin ɗinkin duniya ne, Isra'ila ba ta fatali da shi ba, babu iyaka. Saboda haka wannan na maku ne a taƙaice, dan ba majalisin ba da lecture ba ne yanzu tukun, amma ina ba da amsa ne ƙarƙashin tambayar menene halaccin nuna goyon baya ga haure ce zan je Ukraine in yaƙi. Ka je ka yaƙi wa wahalalle, tsaya ka yaƙi da abin da ke wara ƙasar ka tukun mana, ka yaƙi rashin tsaro mana ƙasar ka tukun. Ba su ta baki na ce bari kafirai su da ku, sai muka ce a ai akwai musulmi yan wanka ciki. Wannan halin da ake ciki kenan na baku a dunkule, amma ka inda ta'addanci ne wai to wannan aya ita ke fayyace maka wannan saƙon. Wa min alladhina qalu inna nasara akhadna mithaqahum fanasu hazzan mimma dhukiru bi fa akhrina bin ata wal baghdha ila yawm al-qiyamah. Allah ce sai muka aukar da gaba tsakaninsu. To shine malamai ke addu'a, Allah ka ci gaba da dukan azzalumai kan azzalumai su ci kansu. Na suna zaluntar al'ummar musulmi. Makamai na ƙare dangi fiye da shekara wajen kusan ƙarni wajen nawa suke ta yi. Wannan ɗaya inda za a harba da wuya wani yanki na duniya ya tsira. To me amfani wannan misali? To saboda haka babu dalilin ka ce wai kana goyon bayan wani cikin su, kai dai goyon bayan Allah ya ɗaga musulunci a duk inda ake. Musulmi Allah ya cece su. Amma ba haka ba, cutarwansu da zaluncinsu da ƙwaransu da sace dukiyarmu da har yanzu ba su daina ba. Shi sa na jinjina ma ƙasar Mali da ta kori ainihin Faransawa da ƙasar. Abin da ya kamata Afirka su farka kenan akai. Bakar azzalum babu irin Faransa. Matalauciyar ƙasa wanda da dukiyar ƙasa ce take girma. Na je Arlit a can kusa da Algeria a Niger, na shiga hatta rumbunsu na wato ainihin uranium, za ka sha mamaki. Nijar ke da arzikin, amma wa ke tacewa? Su ne. Yawanci abubuwa na ɓanna da kake gani Faransa tana da hannu ciki sosai. Amma Allah ya ce la tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kar ka taba tsammani Allah arafka ne yake kan abin da azzalumai yake faɗi. Allah ka isa mana da sharrin su, ka kare jinin musulmi duk inda muke. Wannan a taƙaice kenan kan amsar wannan tambaya da ake yi a kensa. A samu wani lokaci ne a baje kolin, misali kaddara a shirya muhadara in ta kama a turka-turka tsakanin Ukraine da Russia, ina mafita ga musulmi, topic kenan. To a nan sai a baku bayani daki-daki kan abin nan, amma wannan ɓangaren ba da amsa ne kan tambayar kawai. Sai mu je wa iyyakum, sai mu je zuwa ga hadisin mu, a hadisi na 100 da nawa? 66. Iqra.
بسم الله الرحمن الرحيم. باب ترك الوضوء من مس الرجل امرأته من غير شهوة.
Babin da ke magana akan ba sai mutum ya alwala ba in ya shafi matarsa ba da sha'awa ba. Kenan idan mutum ya taɓa matarsa inda sha'awa ne, to maganar canzawa za ta yi. Amma tarjamar ta nuna mana ƙarara tarkul wudu'i min massir rajuli imra'atahu min ghairi sha. طيب idza kana bi shawa alwudu yantaqid. Wannan haka tarjamar take. Na'am.
أخبرنا محمد بن عبد الله بن عبد الحكم عن شعيب عن الليث قال أنبأنا ابن الهناد قال أنبأنا ابن الهاد عن عبد الرحمن بن القاسم عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت: إن كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليصلي وإني لمعترضة بين يديه اعتراض الجنازة.
Ya salam.
حتى إذا أراد أن يوتر مسني برجله.
Wannan hadisi isnadin su suba'i ne, haka ne? Guda bakwai in kuka duba da kyau. Farko Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Hakam al-Masri ya rasu a shekara ta 168. Imamun Nasa'i ce saduqun ne thiqa.
Sai Shu'aib ibn Layth ibn Sa'ad, shi ɗan liman ne Al-Layth ibn Sa'ad, abokin Imamu na Malik. Shu'aib ɗan Layth ɗan Sa'ad al-Masri ya rasu a shekara ta 199. Ibn Hajar ya ce thiqatun nabilun faqih, thiqa ne mai mutunci kuma masanin fiqh. Sai shi kansa Al-Layth ibn Sa'ad al-Fahmi al-Masri, malamin fiqh, yana daga cikin manyan malaman da har ma ana jin akwai mazhaba mai suna al-Laythiyya, amma bata share irin shaharar Malikiyya, Hanbaliyya, Shafi'iyya ba. An gane ko? Ya rasu a shekara ta 170 da ainihin biyar. Fiqatun ne sado. Sewa Ibn al-Had. Ibn al-Had shine Yazid ibn Abdullah ibn Usama al-Laythi, ya rasu a shekara ta 130 da ainihin tara. Imam Nasa'i ya ce fiqa ne a cikin littafinsa Dhikr Shuyukh. Sai kuma Abdurrahman ibn al-Qasim ibn Muhammad ibn Abubakar as-Siddiq, ya mutu a shekara ta 126 ko 131. Suka ce fiqa ne, suka ce ya kai gaya wajen taqawa da kasancewa amintacce yardaje. Sai mutum na shida, baban shi Al-Qasim dan Muhammad dan Abubakar. Shi wannan jikan sai na Abubakar ne, Al-Qasim bin Muhammad bin Abubakar, ya rasu shekara 100 da ainihin shida. Thiqatun ne rafi sha'an. Sai Aisha. Kenan mutum bakwai ne a cikin isnadin ko? Hadisi ne kuma wanda yake ingantacce. Bukhari ya fidda shi a wuri ɗaiɗai har 13. Muslim ya fidda shi, Abu Dawud a wuri huɗu, Nisa'i a wuri huɗu baya ga wannan wurin. Ina fata an gane ko? Ibn Majah kuma a hadisi mai lamba 956, Muwatta hadisi mai lamba 300 da ainihin wato takwas, Addarimi hadisi mai lamba 1453. Amma Imamu Ahmad a wuri 131 ya fidda wannan hadisin. Mai hadisin ke cewa? In kuma na dan koma zuwa ga salonmu na baya ba a dacen baya nan ya dan tafsili. Hadisin yana cewa Nana Aisha take cewa manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi sallama laysalli, yakan yi sallah, annabi yakan yi sallah, in ji Nana Aisha, wa inni la mu'taridatun bayna yadayhi i'tirad al-janaza, ni kuma na kwanta a gicciye, yana sallah yana kallon gabas kamar gawa ce aka shimfiɗa, shine i'tirad janaza kenan. Kun gane? Yakan yi sallah gani kwance gaban shi. Sannan hatta idza arada an yutira massani bi rijlihi, in ya kare sallar dare ina kwance, idan zai yi wutiri sai ya shuri ni da kafashi. To ina mahallin shahid a nan? Shi Nasa'i ya ce babi da ke magana kan wanda in ya shafi matarsa ba da sha'awa ba Allah ba ta lalace ba. To ina mahallin shahid din? Gashi a fili kuwa, in zai yi wutiri masani birjilihi, kafarsa ba ta shafe ta ba. Kenan ashe ko kai ne kake sallah matarka ta kwanta inda kake sallah sai ka sa kafa ka dan shure ta, ba a cewa ai tun da kafar ka ta taba ta Allah ta sai mu ce wannan da hadisi nan a cikin Nisa'i. Ko da ma zaka ce wance da Allah tashi sallah zan yi, taɓatan da kai bai bata maka alwala ba, ko kuwa? To wannan shine ma'anar wannan hadisi, kuma ya nuna mana kenan mutum zai iya yin sutura da matarsa. Kana sallah ta kwanta a gicciye ta zama kamar ita ce sutura ka ko? Dan ta ce wa inni la mu'taridatun bayna yadayhi i'tirad al-janazati hatta idha arada an yutira massani bima bi rijlihi. Wannan hadisi kenan mun ji kuma fitar shi da kuma saƙon shi. Hadisi na gaba.
أخبرنا يعقوب بن إبراهيم قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال سمعت القاسم بن محمد يحدث عن عائشة قالت لقد رأيتني معترضة بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي.
فإذا أراد أن يسجد غمز رجلي فضممتها إلي ثم يسجد.
Saƙon ɗaya ne da wancan da wannan, shi duk mafitansu ɗaya ne. Ahmad ya fidda shi a wuri 31 kamar wanda ya gabata, haka shi ma wannan. Bukhari a wuri ɗaya ɗaya hannu nace da ku 13. Nasa'i ya fidda shi a wuri huɗu baya ga wannan wurin. Wal hadisu sahih. Araftun? Amma mazajen da ke ciki mutum nawa ne? Yaqub ibn Ibrahim, Yahya ibn Sa'id, Ubaidullah, Sai wa? Al-Qasim. Mutum nawa ne to? Madalla. Yaqub ibn Ibrahim ya rasu a shekara ta ainihin 252, fiqa ne. Arabtum? Shine Yaqub ibn Ibrahim ibn Kathir ad-Dawraqi, thiqatun ma'munun. Yahya al-Qattan, Yahya ibn Sa'id al-Qattan al-Ahwal, ko wanda Shuba ke ce wa man yujadiluka ya ahwal, wa sai jan ja da kai ya ahwal, an ce na da hararagar kenan, shine al-ahwal. Ba laifi ba ne idan ka ambaci mutum da sifar halittarsa. Na taba gaya muku ghiba cikin abu nawa? Wa zai kawo baitin? Wa zai kawo baitin da ke cewa abu shida ba ghiba ba ne? Alqadhu laysa bi ghibatin fi sittatin, ko suka cikin abu shida ba ghiba ba ne. Daga ciki ka faɗi sifar mutum, wani mai ɗingisa wannan mai kaza wannan ba, sai dai in kai kana nufin izgilanci ne. Allah ya kiyaye. Yahya al-Qattan kenan, wanda ainihin Yahya al-Qattan ba san faɗa limami ne, sahibu hadha sha'an ne, hamilur raya ne. Sai mutum na uku, Ubaidullah. Shi Ubaidullah jikan jikan Sayyidina Umar ne. Kamar ya Ubaidullah Ibn Umar ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar, kenan ya zama jikan jikan Umar? Ko bugan lissafin ba ne? Ubaidullah Ibn Umar ibn Hafs, kenan shi jikan waye? Hafs ibn Asim, Asim Ibn Umar, ya zama jikan jikan Sayyidina Umar ne. Fiƙa ne amintacce, ya ciri tuta a wannan fage mai albarka. Za mu ga hadisinsa nan gaba. Hadisi ne sahihi kamar da bayani ya riga ya gabata. Ina fata an gane ko? Hadisin na cewa Nana Aisha take cewa, Allah ya ƙara mata yadda, laqad ra'aytumuni. Haka ne kuwa? Kaga ya bambanta da lafazin baya, la yusalli wa inni la mu'taridatun bayna ish yadai. Amma nan ai kun sha gani na, ai ra'aytumuni, kun ganni ina gicciye a gaban manzon Allah lokacin da yake sallah. Fa idza arada an yasjuda, idan yana son yayi sujuda, ghamaza rijli, sai ya shuri kafata, fa damamtuha, sai na janye kafar na haɗe su zuwa gare ni, sannan yayi sujuda. Mahallin shahid shi ne gamaza ne, ya shure ni da kafarsa, ai tasa kafar ta taɓa ta kafar, kuma ba ce Allah ta lalace ko ta ɓaci ba, tunda ba da wata niyya haka ya kasance ba. Ina fata an gane ko? Hadisi na gaba.
أخبرنا قتيبة عن مالك عن أبي النضر عن أبي سلمة عن عائشة رضي الله عنها قالت: كنت أنام بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم ورجلاي في قبلته، فإذا سجد غمزني فقبضت رجلي.
اللهم صل وسلم عليه Wannan hadisi
فإذا قام بسطتهما، والبيوت يومئذ ليس فيها من مصابيح.
Ya salam. Hadisin wani ruba'i ne ko ne?
رباعي.
Ruba'i ne ko? Mutum huɗu ne. Qutayba Khumasi ne?
خماسي.
Akid?
قتيبة، مالك، أبو النضر، أبو سلمة، عائشة.
Jamil. Qutayba ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif ya riga ya gabata tun farkon Nasa'i, malamin Yani ashabul kutub sita ne ko? Malik, Qutayba ka rawaito daga ainihin Malik, wa Maliku alamun min a'lam al-Islam. Abu Nadar shine Salimu ibn Abi Umayyah al-Qurashi at-Taymi, wanda ya rasu a shekara ta 129 bayan hijira. Wasu suka ce ba haka ba ne, 131 ne. Annasa ya ce thiqa ne, wanda ya riga ya gabata. Hadisin na cewa wato an samo daga Nana Aisha take cewa kuntu anamu, na kasance nakan yi barci baina yadai Rasulullah, nan gaba ga manzon Allah, ina gicciye, warijilaya alwahu huna wawul hal, alhali kafafuna guda biyu, fi qiblatihi, na daidai saitin inda zai ɗora goshi a ƙasa. Fa idza sajada, idan ya zo yin sujuda, amma lafazin baya fa ce fa'iza arada an yasjuda. A kenan ana itlaqin fi'ili madi inda al-irada. Aka ce idza ataytum ay idza aradtum an tatu salat kenan. Idza akalta ta'amaka fasammillah, ay idza aradta an idza jama'ata zawjataka, yani akan yi itlaqin fi'ili madi ana nufin in kana nufin kaza. Lafazan nan sun nuna mana haka. Hadisin ne gaba 166 yana mana cewa fa idza arada. Haka ma hadisi na farko ya ce me? Hatta idza arada. Amma hadisi na 168 sai ce me? Fa idza sajada. Duk saƙon ɗaya ne. Idan ya zo yin sujuda, ghamazani, sai ya shure kafata, faqabattu rijlayya, can sai ce fadamamtuha. Ko ba gane ba ne? Wato lafazi ɗaya ne amma da style na lafuza daban-daban. Sai ta damke kafa, sai ta haɗa kafarta, sai ta janye kafarta, sai ta nannaɗe kafarta. Saƙon nawa ne? Zo, yaka, taho. Duk ɗaya ne da sauransu misali. Kenan lafuzza sukan zo mabambantan samfurin furci, amma kuma wanda suke da dunkulallen sako da suke miƙawa, wanda ake gaya mai ya fahimci mai ake nufi. Araftum? Saboda idan yi sujuda gamazani, to sai ya shure kafata, faqabattu rijlayya, fa idza qama, da zaran ya miƙe, basattu ma, sai na miƙe kafata. Kaga wannan ƙarin baka same shi a can baya ba. Wal buyutu yawma idhin laysa fiha misbah. Hikimar Imam Nasa'i ya kawo wannan saboda a wannan riwayar wannan ƙarin babu shi. Ta ce in zai yi sujuda sai ya ɗan shurin da ƙafa, sai in janye ƙafattawa, in ya wuce sai na sake ƙafata. To wannan yana nuna kenan mutum zai yi sallah matarsa na bacci bai tashe ta ba kenan. Shi ne abin fahimta ɗin? Shi kuma an ce Allah ya ji kan duk mutum, ban san ingancin hadisin ba amma yana yawo, Allahu a'lam, cewa in sahal khabar, cewa Allah ya ji kan duk mutumin da zai tashi yayi sallah cikin dare ya tada matarsa, Allah ya rahamshe shi, in ta ki ya fa mata ruwa. To a nan wannan hadisi na Aisha uwarmu ta ce bacci na nake, annabi na sallah. To abin da zaka hararo tana da uzuri na al'ada, magana ta ƙare, amma hankali ba zai kama ba a kwaɗin lahira irin taso nasu kwaɗayin. Sannan shugaban halitta ne ke sallah gaba ɗaya, sai tana bacci, ga ijtihadi irin nasu, dole akwai uzuri. An gane ko? Yawwa. To yanzu misali mu idan mutum zai sallar dare, abu ne muhimmi ka gaya wa iyalinka, wancan tashi mai sallah mana, ki tashi ko raka'a biyu ki mana. Ita ma ta tashe ka, wani tashi ka yi sallah mana. Kar ka taɓa tunanin ai kai ne mai gida, ya ma za baka umarni. Ba umarni ba ne, ya zo a babin wata awanu alal birri wata kawa ne, khalas. Tana ganin sai ka gode mata da Allah baka mace ma irin haka misali, in an samu haka din. Haka ke ma ki gode, kar ki ce ka dame ni. A'a, a tashi cikin dare a bauta ma Allah. Mu saba da cikin dare mu tashi mu karanta wallahi ko da aya 5 ne.
Sai mu shiga cikin wanda Allah ya ce suna karanta Qur'ani ana al-laili wa atrafan nahar. Bayan fa ka karanta na sallar tsayuwar dare, to kuma a ce ka samu kana karatu. Shi ba Qur'ani karanta shi abu ne da bai ma kamata a ce akwai musulmin da ba shi da wannan ajanda a rayuwar shi ba. Allah ba ma abin tunani ba ne a ce wai sai ka yi kwana 20 baka buɗe Qur'ani ka karanta ba. Ai aka ke son a wannan zamanin fitina dan uwa, yanda ka mai da waya yanzu komai kuma Allah ya kawo cikin sauƙi yau. In ma mushafi ne to ga waya nan, amma ka bar shi ɗan kawai da zuciya, sai ga mutum ya fi sha'awar ya buɗe WhatsApp, labaran duniya, ya kira shi da Ukraine, mutum ya wajen awa 3. Ya akhi, baka da lokacin Qur'ani? To musamman kuma da daddare mutane suna bacci. Allah ka ba mu ikon haka, ka ba mu kiyayewa. Araftum? Saboda haka ainihin sai take cewa idan yayi su da gamazani sai ya shure ni da kafa, faqabattu rijlayya fa idza qama basatuma wal buyut yawma idhin laysa fiha masabi. A lokacin gidaje babu fitilu a lokacin. Me hikimar wannan magana? Kuma wannan ƙari ziyada me zai ƙara mana game da fahimtar saƙon hadisi? Mun fahimci saƙon ai, amma a ruwa ba mu da wannan ƙarin. Idan fiƙa ya yi ƙari ana karɓa? Ziyaratu fiƙa maqbula. Arabtum? To nan hikimar ƙara wannan sai saƙon ke nuna maka yanayin zamanin annabci, duniya ba su sa ta a gaba ba, sun aje ta bayansu. Ma'ana a lokacin babu ma fitila. To ba fitila kamar wani iri? Kwata-kwata babu haske kenan? A akwai. Dan ya tabbata ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ɗinka riga sai fitila ta mutu. Ba fitila irin naka na zamani ba ne yanzu nan kana da lantarki har ma kana da sola. Su kila ka ce fitila irin ta man ruruwa ko ta man kaɗanya ko kuwa ko wanda ta zo daga baya a ci balbal. Ni akwai ma a ci balbal kuwa bayar Allah tana nan? Na daina ganin ta ne. Allahu akbar. Akwai ta kawai ko? Babban sinadarin a ci balbar, kun sallagwani? Da yawa matasa ba ku sallagwani ba. Eh, ina to shine take cewa wal buyutu yawma idhin laysa fiha masabi. A lokacin ba fitilu a lokacin. Allahu akbar. Kun yi matsayin hadithin. Hadithi na gaba.
أخبرنا محمد بن عبد الله بن المبارك ونصير بن الفرج واللفظ له قال حدثنا أبو أسامة عن عبيد الله بن عمر عن محمد بن يحيى بن حبان عن الأعرج عن أبي هريرة عن عائشة رضي الله عنها قالت: فقدت النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فجعلت أقلبه بيدي فوقعت يدي على قدميه وهما منصوبتان.
Ya Allah.
وهو ساجد يقول: أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.
Wannan hadithi ne wanda yake sahihi, kuma mazajen da ke ciki nawa ne? Takwas ne. Kenan isnadi ne me? Thumani, takwas. Muhammad bin Abdullah ibn Mubarak, dan gidan Ibn Mubarak ne. Abdullah Mubarak kuma kun san fitaccen malami ne wanda aka ce sahibul mawahib, dan baiwa iri-iri, Ibn Mubarak rahmatullahi alai. Ya rasu a shekara ta 150 kuma thiqa ne. Na biyu Nusair bin al-Farj al-Asali Abu Hamza al-Thagari, ya rasu shekara ta 140 da ainihin biyar ya rasu, kuma thiqa ne. Mutum na biyu kenan ko? Sai Abu Usama, shine Hammad bin Usama ibn Zaid al-Qurashi Ya rasu a shekara ta 201, fiqa ne. Sai Abdullahi Ibn Umar, ko kware ulam wanda na gaya muku ɗazun nan, jikan Sayyidina Umar ne. Ubaidullah Ibn Umar ibn wa ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar. Araftum? To kuma shi da mafiqa ne kamar da ya gabata. Sai Muhammad ibn Yahya ibn Hibban ibn Munqidh, ya rasu shekara 121, fiqa ne. Sai Abdurrahman ibn Hurmuz al-A'raj kenan, yana daga cikin malam Imam na Malik. Al-A'raj aka ce in suka je majalisin karatu cikin almajiran Hurmuz al-A'raj, yawanci in suka yi tambaya bai fiye ba su amsa ba, amma Maliku na tambaya sai ba shi amsa. Sai suka ce, akar makalla, misali a harshenmu na yau, limadha tufaddilu Malikan alaina? Yace ba ina bibita shi ba ne. Yace amma wannan yaro Maliku ya kasance tare da ɗalibi na ne, in ya ji ne kuskure yakan gyara min kuskuren a hanya ta ladabi a gefe, kuma na faɗa sai ku tabe na kawai. Ka duba, ya ce amma in ya fanci ne kuskure, ka duba ba su da wani jiji da kai a lokacin. Baka da dalili dan kana malami, ɗalibi Allah zai bashi fahimta da ma bai baka ba. To sai me ya kare ka mana ku karu misali. Almuhim ku wajen iya da saƙon ga al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba magana ta wa ake mawahayi cikin mu ne, babu. Saboda ka yani sai ce ina ba shi fatawa ne kamar da kuje ne bayani. Hurmuz kenan, al-A'raj. Me ma'ana al-A'raj? Kamar ka ce gurgu, yana dingisawa, har ya shahara da wannan lakabi A'raj. Shi ma nan kaga ba suka ba ne, ba kuma ghiba ba ne. Alqadru laysa bi ghibatin fi sittatin mutadhallim har zuwa ƙarshe. Tayyib, to wannan hadisin kenan wanda ke nuna mana a matsayin hadisi. Na ce da ku sahihi ne ko? Na'am? Yana hadisi ne sahihi. To ga abin da hadisin ke cewa. Nana Aisha take cewa, Allah ƙara mata yadda, faqattun nabiyya. Ina so ku fito da wani hukunci tsakanin wannan hadisi mai lamba 160 da wanda ya wuce 68. Ku fito da wata mas'ala dangane da magana na Aisha, ku kulla dangantaka tsakanin maganata da abin da ta faɗa nan. Ku nake so ku gano magana. In ba ku samu tukun san gaya muku. Amma tunda mun karanta na baya, ku ji abin da take cewa. Faqattun nabiyya, na nemi annabi na rasa. Zata lailatin, wata ran da daddare, inda rani barci nan na rasa ba, inda rana ne. Faja'altu atlubuhu, na dinga lalabe ina neman shi, bi yadi, da hannuna. Fa waqa'at yadi ala qadamai, ka ci bai samu na taba dunduniyar shi guda biyu. Wahuma, kafafun nashi guda biyu ko ka canza mansubata ne, ya kafa su yana sallah. Wa huwa sajidun, yana sujuda. Yaqulu, har yana cewa, to mu tsaya wurin, me kuka fahimta? Rashin fitila. Domin a baya ta ce me? Ba fitila a lokacin. Sai ka ce to me alakar? Ashe alakar ta ƙara fitowa ma nan gaba. In baka me kawai lalabe? Tana ina neman shi, ina yake cikin dare. Yanzu kamar kai ne an yi ruwan sama an ɗauke, nefa ta ɗauke wuta, kuma baka yi cajin waya ba, kuma babu irin fitilan nan ta yana zuwa ban ɗaki, ya za ka yi? Sai lalabe lalabe ko kuwa? To kusan misali haka ne, alal misali. Saboda haka kaga wannan ita ce hikima. To ga abin da annabi yake faɗi. Ina so kowa ya haddace wannan addu'a da annabi ke faɗa a sujuda. Na tabbata mun haddace ta, haka nake zato. To mu sake haddacewa. Sai ta ce na ji, in kuka lura an rubuta da ainihin tawada ne gwada-gwada, emboldened, in bold. Na ji yana cewa a'udhu bi ridaka min sakhatika, ya Allah ina neman tsarin fishinka kada ya hau ni bisa dogaro da yardanka. Ma'ana Allah yardanka ɗin nan da ka ba bayanka, to na riƙe yardanka, kada fishinka ya hau kaina. Ku gane wannan magana? Na biyu, wa bi mu'afatika min uqubatik, ina neman kariyarka daga uqubarka a dalilin lafiyarka da ka shimfiɗa min.
Ma'ana ka shimfiɗa min lafiya, lafiya a jiki, a hankali, addini, aqida. To Allah, na riƙi wannan rigar lafiya, kada cuta ka ta faɗa min. Shine saƙon a dunkule ko? Sannan sai ce wa a'udhu bika mink. Hada mushkil. Ya zaka yi wannan fassara? Wa a'udhu bika, Allah ina neman tsarinka, minka, daga gare ka. Kaif? Zaka ce a'udhu billahi minash shaitan. Isti'aza abu uku ne. Akwai al-musta'iz wal musta'az wal musta'az minhu. Shi mai neman tsarin mu su ne mu al-musta'izun wal musta'az bihi shine Allah, wal musta'az minhu shi wannan sharrin shi zaka ce da shi. To nan sai ka ce wa a'udhu bika minka. Yani a'udhu bika ya Allah minka min Allah. Kaif? Ma'ana Allahu alam, Allah ina neman tsarinka daga fishinka. Shi ne abin fahimtar. Domin kana neman tsari daga sharri ne. A sharru ma Allah? La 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 la. Ma'ana ina neman tsarinka daga dukkanin matsala da musiba da Allah ka halitta. Saboda ina ya Allah babu ya Allah. Mun gudo daga ina? Daga shirri zuwa gare shi. La manasa wala mafarra wala manja minhu illa ilai. Ku fahimci wannan maganar da kyau. Ya Allah, ina neman tsarinka minka daga ainihin sharrin halittanka. La uhsi sanan alaik. Ya Allah, ban isa in kididdige yabo gare ka ba. Duk yabon da zan maka na san na kasa. Anta kama afnaita ala mai nafsik. Ba zan iya yaba maka yadda kai ba makanka da kanka ba. Wannan hadisi sahihi ne. To ina son na tabbata wannan addu'a mun haddace ta ko? To mu faɗi. A'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. A'udhu bi ridaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. A'udhu bi ridaka min sakhtika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udhu bika minka la uhsi thana'an alayka anta kama athnayta ala nafsik. Wa ya haddace? Bismillah malam, iqra. Daga murya. A wannan lafazin babu Allahumma. Ka ba yawa kalmar da muke so. A'udhu yawa na'am. Jamil. Mun gode. Sai dai son ka gyara yadda kake furta, kana ce sana'a kamar sanaji kamar lafazin sinin ka faɗa, wanda kuma sa'un ne. A jamil, wa zai kawo mana baya gashi? Bismillah malam. Biridaka, biridaka ko?
أعوذ برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك.
Jamil, barakallahu fik. Man ba'dahu? Anan fataron babu? Daga nan. To, wa zai kawo mana addu'ar?
Ikon Allah. Kuna nufin ku haddace ba? To bismillah malam.
أعوذ برداك من
Min sakhatika ko?
برضاك من سخطك وبمعافاتك من عقوبتك وأعوذ بك منك لا أحصي ثناء عليك.
La uhsi thana'an alayka anta
أنت كما أثنيت على نفسك.
Jamil. Wa zai fassara mini a'udhu bi ridaka min sakhatika? Fassara. Me na fassara wurin? Ina son hada da haddacewa ne, hada da kuma riƙe ma'anar addu'ar. Wa zai fassara mana a'udhu bi ridaka min sakhatika? Menene sakhatika to? Kalmar sakhatika me take ne? Fishinka. Ridaka fa? Mu'afatika fa? Uqubatika fa? Uqubarka ko? To wannan ɓangaren da ya ce la uhsi thanan alayka, me fasara? La uhsi thana'an alayka, ba zai ƙididdige yabo gare ka ba. Anta kama afaita ala nafsik, yanda kai ka yaba ma kanka. To Allah ya sa mu dace. Allah ka daga musulunci da musulmi, ka kaskantar da kafirci da kafirai. Ya Allah, ka ba mu gamawa da duniya lafiya, ka azurta mu da imani haɓakakke, lafiya mai kakke, ya rabbal alamin. Duk fitintunu Allah ka aje mana su. Allah tabaraka wa ta'ala ka haɗa kan al'umma annabi akan gaskiya. Azumin Ramadan da ke tunkaro mu, ya rabbal alamin, ka ba mu ikon azumta su yanda ya kamata, ka sanya mu cikin bayanka da suke da rabo mafi tsoka a cikin wannan wata. Sannan ina tunatar da mu muhimmancin da ya azumin Sha'aban da muke ciki yanzu, tun daga shar an shiga kwana ta 7 yau. Bukhari ya fidda hadisi mai lamba 1960 1969 cikin Sahih Bukhari, hadisi na Aisha ta ce ban taɓa ganin Annabi sallallahu ya cika wani wata da azumi ba in ba Ramadan ba, sai dai Sha'aban. Ta ce yana yawaita azumi Sha'aban. Daga wannan suke cewa a azumci ma dukkanin Sha'aban. La, mafi kyawun magana ba duka za ka yi ba. Wasu na ganin in ka kai rabi ka tsaya, amma babu abin da zai hana ka har ka kai 20 zuwa 25. Saboda haka ina kira gare mu kar mu sakaci da wannan dama. Su ne bawa da yardan Allah za tattara sai ka iske skeli yayi nauyi da yardan Allah. Allah ka samu dace, Allah ya muku albarka, ya ɗaukaka ku, ya baku kariya, ya taimake ku, duk arziki Allah danka hannunmu gaba ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.